Abba Kabir Yusuf ya nemi haɗin kan masu ruwa da tsaki a jihar don ƙara inganta rayuwar al'umma. Hukumar EFCC ta gayyaci tsohuwar ministar jinƙai a Najeriya Sadiya Umar Farouq domin amsa mata wasu tambayoyi. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yaba wa 'yan jaridu bisa yadda suke baiwa rundunar haɗin kai a yayin gudanar da ayyukansu. 'Yan sanda a jihar Nasarawa sun samu nasarar kuɓutar da shugaban ƙaramar hukumar Akwanga da 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 20 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Janairu shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya nemi haɗin kan masu ruwa da tsaki a jihar da su haɗa kai da gwamnatin jihar wajen gudanar da ayyukan da za su amfani al'ummar jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabin sabuwar shekara a gidan gwamnatin jihar. Gwamnan ya ce yawan masu hali da masu ƙananan sana'o'i a jihar zai taimaka wajen inganta rayuwar al'ummar jihar. Gwamna Abba ya ƙara da cewa haɗa ƙarfi da ƙarfe zai taimaka wajen ƙara inganta rayuwar marasa ƙarfi a faɗin jihar. Sannan gwamnan ya bayyana cewa gwamnatinsa na da kyawawan manufofi waɗanda za su ƙara tallafawa ɓangarori daban-daban a jihar. A wani ci gaban, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya rantsar da sabbin manyan sakatarorin gwamnatin jihar 21 tare da manyan masu bashi shawara na musamman 15. Gwamnan ya rantsar da mutanen ne ta cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar Talata. Gwamnan ya ce ya naɗa mutanen ne bisa cancantar su tare da ƙwarewarsu a fannoni daban-daban. Daga cikin waɗanda gwamnan ya naɗa ciki har da mabiya addinin Kirista biyu. Daga ƙarshe gwamnan ya ja kunnen waɗanda ya naɗa da su kasance masu gaskiya da riƙon amana a cikin ayyukansu. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yaba wa kafofin yaɗa labarai akan yadda suke baiwa jami'an tsaro haɗin kai wajen tabbatar da tsaro a jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Hussaini Gumel ne ya bayyana hakan a yayin bikin cikar Matashiya TV shekaru 7 da kafuwa. Kwamishinan, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Munir Madugu, ya buƙaci 'yan jaridu da su ci gaba da baiwa jami'an haɗin kai kamar yadda suke yi.
Babu wata nasara da 'yan sanda za su iya samu, musamman a wannan ƙarni na 21, wanda za su iya aika da saƙo a daidai lokacin da suke son su aika na kan darussan da suke son mutane su ɗauka a tafiyar tsarin security ba tare da 'yan jarida. Ina son kuma in ƙara gaya muku cewar mu 'yan sanda cikin mutane muke, kuma mu mutane ne, kuma ilimin da Allah ya ba mu irin na mutane Allah ya ba mu.
Sannan ya buƙaci mutane da su kusanta gare su tare da bayanan sirri domin ƙara tabbatar da tsaro a faɗin jihar. An gudanar da taron ne a ranar Lahadi a harabar ofishin Matashiya TV wanda ya samu halartar mutane daban-daban. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran za su ɗora.
Muna kasuwar Alkairat, Ƙofar Mata, Stadium Sani Abacha. Number 1 BBT Zara Gallery. Bala 100,000. A wannan shagon dai kasuwancin da muke, kamar yadda kake gani, muna kasuwancin harkar gyaran waya. Don za a iya ce mai abu biyu, kasuwanci kuma sana'a hannu. Gyaran waya muna sai da kuma spare parts, sikirin da sanso da Sauran abubuwan da ya danganci waya.
Kamar wace irin waya da waya kuke gyarawa a nan wajen?
A nan muna gyaran manyan manyan wayoyi kamar iPhone, Samsung, Huawei, original waya ne. Da abin da ya danganci copy waya ba ma sabgar. Mun fi gyaran iPhone.
Kamar irin kwastomomi da suke wasu garuruwa ko wasu unguwanni suna iya kawo muku ku yi welding ɗin kayan su?
Eh, ba ma iya garuruwa ba, har da ƙasashe ma. Kaga Nijar, Kamaru, Chadi, duk muna yin aiki, muna turawa kuma har gida aikin ya samu mutum kuma.
Idan kwastoma yana so ya neme ku a wani unguwa yake, da wani irin lamba zai neme ku ko kuma social media
Eh, lamba ce 0H166786633.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta gayyaci tsohuwar ministar jin ƙai Hajiya Sadiya Umar Faruk domin amsa mata wasu tambayoyi kan zargin sama da faɗi da naira biliyan 37.1. Wata majiya daga hukumar ta EFCC ce ta tabbatar da hakan ga Channels TV a yayin wata ganawa a yau Laraba. Majiyar ta ƙara cewa EFCC ta nemi da tsohuwar ministar ta bayyana a gaban masu bincike a hedkwatar da ke Abuja a safiyar yau Laraba, amma tsohuwar ministar ba ta amsa gayyatar hukumar ba. A makon da ya gabata ne dai hukumar ta EFCC ta gayyaci tsohuwar ministar bayan wani bincike da aka gudanar akan ayyukanta a ma'aikatar jin ƙai a lokacin da take riƙe da ma'aikatar. Hukumar ta kuma zargi tsohuwar ministar da badakalar naira biliyan 37 daga ma'aikatar jin ƙai a lokacin da take minista. Baya ga gayyatar Sadiya Umar ta hukumar ta kuma sake gayyatar wasu jami'ai da suka yi aiki tare da ita domin su ƙara wa hukumar haske akan yadda al'amuran ma'aikatar suka kasance a cikin shekaru 4 da suka gabata. An ja hankalin 'yan jaridu da su dinga kyautata manufofinsu kafin shigarsu cikin aikin. Kiran ya fito ne daga bakin sakataren shugabannin ƙungiyar kafofin yaɗa labarai na jihar Kano, Malam Nafi'u Yahaya, wanda ya bayyana hakan a bikin cikar Matashiya TV shekaru 7 da kafuwa. Malam Nafi'u ya ce sakamakon yawaitar masu shigowa cikin aikin ke sanyawa ake samun masu shigowa da manufar samun abin duniya ko kuma yin suna a cikin aikin.
Mafi yawa muna da manufar muna shigowa yanzu mai mutum zai tara, wa zai sani, wa zai hulɗa da shi, me zai tara a cikin rayuwarsa. To wannan ya karkatar da tunanin manufar shi aikin jarida, wanda da yawa sai mutane su karkatar da tunaninsu akan wannan. A'a, ba a duba menene alfanun da za ka iya bayar ga al'umma da kake wa aiki. Allah ya zaɓo ka cikin miliyoyin mutane, wanda ya zaɓo ka daga cikin su ya ce kai ya ba mic, ya ba wa kyamara, ya ba wa biro da takarda ka iya rubutu ka canja al'umma. Malami yana jin ka, mai karatu yana jin ka, mace tana jin ka, kowa yana jin ka.
Sannan ya ce dukkan waɗanda zai shiga aikin ya shiga da kyakkyawar manufar fitar da al'umma daga cikin wani hali da suke ciki. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta tabbatar da ceto shugaban ƙaramar hukumar Akwanga ta jihar Safiyanu Isa Anɗaha bayan wasu masu garkuwa sun yi garkuwa da shi tare da wasu mutane a jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Rahman Nansel ne ya tabbatar da kuɓutar da shi ta cikin wata ganawa da ya yi da BBC. Kakakin ya ce bayan faruwar lamarin suka aike da jami'ansu cikin daji domin kuɓutar da mutanen da maharan suka yi garkuwa da su. Ramhan ya ƙara da cewa jami'an nasu sun kuɓutar da mutanen ne a daren yau Laraba. Jami'in ya bayyana cewa bayan kuɓutar da mutanen an kai su babban asibitin gwamnatin tarayya da ke garin Keffi domin duba lafiyarsu. Idan ba a manta ba dai a jiya Talata mun baku labarin yadda maharan suka saci Anɗaha da wasu mutane uku a cikin ƙauyen Bingo da ke cikin ƙaramar hukumar ta Akwanga a daren jiya Talata. Inda kuma bayan garkuwa da su jami'an 'yan sanda a yankin suka shiga cikin daji domin kuɓutar da mutanen. Masu kallon mu duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim. Ni Khadija Ahmad Tahir nake cewa mu kwana lafiya.